Shugaban ƙasan Chadi Mohammed Idris Deby ya responding akan abin da Donald Trump ya yi wa ɗaya daga cikin har da ƙasan shi, ƙasa guda 10 wanda ya hana su zuwa, ya hana su visa, kuma ya banning nasu daga zuwa ƙasan America, har da ƙasan Chadi, ƙasan Somalia, ƙasan Eritrea da sauran ƙasashe da Afghanistan. Ƙasashe da yawa dai a Afirka wanda aka yi banning nasu daga zuwa ƙasan, daga ƙasan su je ƙasan America, an hana su zuwa. Saboda me yasa aka hana Chadi zuwa ƙasan America? Dalilin da aka hana Chadi zuwa ƙasan America shine saboda ƙasan Chadi sun kori sojojin America wanda suke da sansani a ƙasansu, sun kori sojojin sun koma. Shi ma Donald Trump ya ji haushi, ya sa Chadi daga cikin ƙasashen da ba su isa su je America ba. To wannan abun ya ba wa shugaban ƙasan Chadi haushi, shi ma ya yi abin da Donald Trump ya yi masa. Ya ce ba wani ɗan America da zai ƙara shiga ƙasan shi, shi ma ya banning ɗan America daga zuwa ƙasan shi. Ko da ya ce ba wani ɗan America da suke zuwa ƙasan Chadi, you understand? 'Yan Chadi ma ba yawancin suke zuwa America ba, amma dai wannan na ji daɗi. Hakan ya nuna cewa 'yan Afirka yanzu sun fara wayewa, sun fara fahimtar cewa wayannan Turawan ba sa jin yaren tsoro, sai dai yaren rashin tsoro. Idan sun yi maka ka yi musu, to za su gane cewa wannan mutumin bai da tsoro, bai da shakka. To daga nan za su gane cewa abubuwan da suke so su maka za ga suna dakatawa. Amma idan suka yi maka kaje kana ba da haƙuri, kana lobbying, kana bin su, nan sai su sa maka takunkumi. Za mu dawo, za mu cire maka banning, sai ka dawo da sojojinmu. Sannan kuma sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Dama an ce matsoraci baya zama gwani, ko waye ne, ko shi ɗan ina, ko waye ne, ko ɗan wane ne. So wannan abin da Idris Deby ya yi, wannan ya nuna cewa shi jarumi ne kuma ya kamata a yi alfahari da shi. Wannan abin da Idris Deby ya yi ya cancanci a yaba mishi a matsayinsa na shugaba, ɗaya daga shugaban ƙasar Afirka wanda muke alfahari da shi. Gaskiya na ji daɗin wannan abu. Hakan yana nuna cewa duk wani shugaba a ƙasar Afirka kar ya dinga tsoron, kamar yadda muke tsoron wannan Turawa. Tsoron da muke ne shi yasa suke mana mulkin mallaka ta wayo. Suke tsoratar da mu, suke sa mu abun da ba mu yi niyya ba, suke ba mu dokoki, suke sa har yanzu suke controlling ɗinmu. Ku duba abin da wannan Navy Commander Michael Langley ya faɗi. Ya ce ba za su taɓa lamunta ba, ba za su yarda duk wani ƙasan China da Rasha su shigo ƙasan Afirka su zo su yi baje kolin su ba. Su ba za su yarda da wannan ba. Kuma duk wani ƙasan da suka ba su mafaka sai sun yi ƙoƙari sun ga cewa sun fita daga wannan yankin, su sun shigo wannan yankin, don sun ce ba za su yarda ba. Sun ce ba za su taɓa yarda ba wayannan mutanen su zo su mamaye Afirka. Kuma wallahi sun yi sake ɗan zaki ya girma. Sun yi sake ɗan zaki ya girma. Me yasa na faɗi sun ce sun yi sake ɗan zaki ya fi girma? Dalili a nan shine yanzu Afirka na da ba Afirka na yanzu ba. Afirka na yanzu sun yi karatu, sun waye, sun fahimci da abin da yake faruwa a duniya. Sun fahimci cewa wayannan mutanen ko ba mutanen kirki ba ne. Sun fahimci waye ne ya kamata su yi mu'amala da shi, waye ne ya kamata kar su yi mu'amala da shi. 'Yan Afirka sun gane cewa wayannan 'yan amana shine 'yan ƙasan China da Rasha, musamman ƙasan Rasha, don sun fi China amana. You understand? Because Chinawa ma suna da rainin wayo, sun mana a Najeriya, kuma su kwanan nan sun yi a Niger. Har shugaban Niger ya dakatar da ma'aikatan mai guda uku na ƙasan China. Dalilin dakatar da su shine an gano cewa 'yan China suna karɓan kusan dala 800,650, while kuma 'yan Niger suna karɓan dala 1,200, kuma suna aiki iri ɗaya. An zo an bincika an ce ya aka yi haka, sun ce wai su 'yan Chinawa ne, su kuma wannan 'yan Niger ne. Shugaban ƙasar Chad ya dakatar da wayannan Chinawan guda uku, ya ce bai yadda ba, sai dai a je a kawo guda uku daga wani ƙasa. Suka ce su ma ba su yadda ba, sai dai wannan ukun su yi. Ana nan dai ana tattaunawa. Amma dai wannan is a very bold step. Wannan labarin labari ne mai daɗi wanda duk wani ɗan ƙasan Afirka ya kamata ya ji daɗin wannan labarin, saboda idan ba muna tashi muna nuna musu rashin tsoro kamar yadda Janar Abdurrahman Tchiani ya yi wa Macron ba, ya ce Macron stupid boy, wannan wawan yaron shine ya buɗe wa mutanen Afirka ido, shi ya buɗe musu ido suka gane me yake faruwa, cutan da yake musu. Eh, yana ɗaya daga cikin wanda ya buɗe wa mutanen Afirka suka gane cewa shi azzalumi ne, yana cutan mu. Amma wanda ya fara buɗe wa mutane Ido a ƙasar Afirka shine Ibrahim Traore. Ibrahim Traore ne ya nuna mana cewa muna da dukiya. Ibrahim Traore ya ce ba sai mun karɓi bashi ba. Ibrahim Traore ya nuna mana cewa da dukiyarmu za mu gina ƙasa, kuma gashi ya gina. Ibrahim Traore ya nuna mana cewa ba ma buƙatar taimako daga ƙasashensu. Ibrahim Traore ya ce mana za ka iya zama da ƙafanka kuma baka tarayya da Turai, kar ka ji tsoro. Ibrahim Traore ya nuna mana komai cewa wayannan mutanen su ba komai ba ne. Idan ka tsaya da dukiyar da Allah ya baka, wallahi tallahi baka buƙatar taimako daga ƙasashen su. In fact, taimakon su ma ba suna yi saboda Allah ba ne. Suna yi ne ba don komai saboda su ci gaba da satan dukiyanku ko kuma su ci gaba da zama a yankunan ku saboda suna satan dukiyanku a jeji. Kun ji abin da Janar Abdurrahman Tchiani ya ce. Ya ce lokacin da wayannan Turawan Faransa suke nan, suka ce musu ai Nijar babu ruwa, ba yanda za a yi a samu ruwa, ƙasa ne wanda babu ruwa. Ashe suna nan suna tonon uranium, suna nan suna tonon gold, suna nan suna tonon ma'adinansu, amma sun ce ba su da ruwa. You understand? Saboda kar su gane me yake faruwa. Lokacin da suka kore su, sai suka gane cewa aka tona, ashe akwai ruwa a Nijar. Ashe akwai ruwa a Nijar. Ashe abin da suke nufin cewa babu ruwa, kar mutanen Nijar su gane me yake faruwa, me ake tona a ƙasansu. Ashe suna da uranium, ashe suna da gold. Shine abin da suke nufi kenan. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing na YouTube channel ɗinmu, insha Allah zan ringa kawo muku videos makamancin haka. Allah sa mu dace.